Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Jama'a maza da mata masu kallon mu da sauraron mu a duk inda kuke a faɗin duniya, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake kasancewa tare da ku cikin shirin Mu Duba Mu Gani na wannan rana ta Lahadi, 16 ga watan Ramadana, hijirar Annabi Rahama, tsira da aminci Allah su ƙara tabbata a gare shi, daga Makka zuwa Madina na da shekara 1446, wacce ta yi daidai da 16 ga watan Maris cikin shekara ta 2025 bayan aihuwar Annabi Isa alaihi salam. Muna godiya ga Allah subhanahu wata'ala mai girma da ɗaukaka da buwaya da ya yarda ya amince ya sake sada mu da ku a cikin wannan shiri na wannan rana. Muna ci gaba da roƙon mahaliccin kowa da komi ya yarda ya ganar da mu gaskiya gaskiya ce ba mu ikon binta, ya kuma ganar da mu ƙarya ƙarya ce yarda mu nisance ta, ya ba mu lafiya da zaman lafiya da kwanciyar hankali da daidaituwar al'amura a cikin wannan ƙasa tamu ta Jamhuriyar Nijar da ke ci gaba da fuskantar taɓarɓarewar al'amura nan da can a sassa daban-daban na cikinta. Ma'ana, tun bayan da aka aiwatar da karan aikin ranar 26 ga watan Yulin shekara ta 2023 da ta gabata, wanda a sanadiyar shi ne ake ci gaba da yin garkuwa da zababben shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya Muhammad Bazoum da iyalin shi da kuma sauran ma'abuta demokaradiyya. Muna jajanta ma 'yan uwanmu 'yan ƙasa 'yan Nijar sakamakon ci gaba da tursasa musu da kuma kawo hare-hare nan da can da ƙungiyoyin ta'adda suke nan suna ta yi suna ƙarawa. Kun gani dai shekaran jiya abin da ya faru wajejen Falmey, inda 'yan ta'adda suka kawo hari, suka yi ƙone-ƙone har da ma asarar rayuka. Allah ya rahamshe su, ya gafarta musu, ya sa kwanciya ta zama hutawa ce, ya albarkaci abin da suka bari. Abin da ke tabbatar da kalewa tsari irin na aikin soji, kasancewar mayya-mayya gasum-gasum da ya kamata a ce sun shiga gaba, sun taka ma wannan al'amari birki. A'a, sun komo cikin garin Yamai, sun kwanta, sun haye saman madafun iko, sai ci gaba da washagale wallansu suke ta yi. Shari'a ta zama marainiya cikin ƙasar mu ta Nijar, kamar irin abubuwan da ke faruwa cikin garin Tasawa, waɗanda ba su da ma'ana ko musƙala zaratin, ta hanyar keta hakkin ɗan adam. An ƙi tsaida da gaskiya da shari'a. A gefe guda, wanga al'amari na dakatar da zarga-zargan motuna wajejen Konni, kamo daga wajen su Alela, Bazaga, har zuwa Bagaruwa da dai sauransu, ya ba miyagun ɗiya damar ci gaba da cin karensu ba babbaka. Saboda amfani da motunan da da yawa daga cikin matasa ke yi a waɗannan yankuna domin su yi biye shiga su taka ma ɓarayin birki a samu a ƙwato dukiyoyin al'umma. Yanzu tun da aka sa wannan doka, sai aka yi kamar masu 'yan ta'addan ne aka ba dama su ci gaba da cin karensu ba babbaka, saboda ba a ɗauki mataki ko musƙala zaratin ba. Rashin ɗaukar mataki ba wajejen Bagaruwa da Alela zuwa kewayen Konni departaman kaɗai yake nan yana ta damuwar al'umma. Al'amarin da ke faruwa cikin garin Makalondi, ƙungiyar matasan da ke da kwai a wannan yanki sun hito sun yi ɗumi, sun ce a ba su agajin gaugawa. Kasancewar garuruwa da dama da ke kewaye da wannan da'ira ta Makalondi da ke cikin gundumar Torodi, abin babu kama hannun yaro. Garuruwa da yawa aka wace mutanen da ke rayuwa a cikinsu sakamakon ba su takaitaccen wa'adi da ƙungiyoyin 'yan ta'adda suke nan suna ta yi babu ƙaƙƙautawa. Wasu sun yi Torodi, masu ɗan ƙarfi-ƙarfi sun kwararo har sun shigo cikin garin Yamai. Abin da ke gaban mamaki, ranar 28 ga watan Yulin shekara ta 2023 da ta gabata, kowa ya ga bayyana babban dogarin fadar shugaban ƙasa ya ce sun aiwatar da karan aikin 26 ga watan Yuli ne sakamakon taɓarɓarewar tsaro cikin ƙasar mu ta Nijar da kuma wanzuwar cin hanci da rashawa da handama da babakere gami da nepotism. To yanzu ga tambayar da ke buƙatar amsa. Menene ya hana Tchiani ya ɗauki matakin daƙile al'amarin da ke nan yana wanzuwa cikin wannan yanki na Makalondi, tunda ya ce ya riga ya amsi da ƙarfin bindiga? To al'ummar Makalondi, Tchiani, suna maka magana, ka je ka ba su agajin gaugawa. Saboda a wata ranar 3 ga watan Yulin shekara ta 2022, zababben shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya Muhammad Bazoum ya je da kanshi, ba saƙo ba, ya je ya ba su magana, ya ƙarfafa musu gwiwa, ya tabbatar musu da cewa har abadan abada gwamnatin ƙasar mu ta Nijar ba za ta mancewa da al'ummar garin Makalondi da kewaye. Kuma mun jiya cikin bakunansu suna kwaɗi da babban murya cewa Ko kakin ya zo ya gane su, sai da yasa aka ɗauki matakin ba su cimaka da tallafin gaugawa, aka kai jami'an tsaro FDS aka baza a wannan yanki. To yanzu ɗa babu ko zanen goyon shi. Kun ce Bazoum bai iya ba. Kun amshe, kun mai da al'amari cikin hannunku. To kuma yanzu gashi nan al'amarin sai ci gaba da taɓarɓarewa yake ta yana ƙarawa. Ba hagarin Makalondi kaɗai ne al'amarin ya taɓarɓare cikin ƙasar mu ta Nijar. Wajejen Tera, in ka kama su Kwakwaru, Goruwal, Bankilare, Ayyaru da dai sauransu, sai dai abin da Allah ya yi. 'Yan ta'adda suke da bakin magana a wannan yanki, saboda hanyar da ake kira da suna RN 5 ma sun hana biyar ta sam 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 sam, sai dai abu ta wani ƙungurumin daji. In ba haka nan ba, sai dai mutum ya gamu da kushin 'yan ta'adda. Kowa ya gani satin da ya gabata cikin wannan dai yanki na Makalondi har ila yau, motocin jigila fiye da 10 da mutanen da ke da kai a cikinsu 'yan ta'adda suka sa su gaba suka kora su, sai daga baya aka sako mutanen, amma su motocin an yi awon gaba da su. Cani, ga irin yadda al'amara ke ci gaba da taɓarɓarewa, na tabbata da babu kowace shakka ba ka iyawa yau, balantana kuma gobe. Tabbata ba ka iyawa Cani, gashi nan kana ta karatun dabirta, da kwanan da kwacan ka hidda ma ƙasar mu alƙibla kwata-kwata. Ko baya ga wannan taɓarɓarewar tsaro, ga wata taɓarɓarewar tsaro nan, ƙarancin isansi, sai da makwabciya tarayyar Najeriya ta ba da agajin gaugawa ta hanyar wadata mu da tankokin mai da yawansu ya kai 300. Ina AES Cani da kace AES Liptako, to AES Cani ta yi liɓama, saboda ita AES kinga ta tsaya daga Nijar, saboda ita ce ake yi ma ingiza mai kan turuwa, shigo-shigo ba zurfi. Ku kwashe man da ke da kwai cikin ƙasar mu ta Nijar, ku wadata ƙasashen Burkina Faso da Mali, suna muku dariyar baki, alhali ta ciki na ciki. Najeriya da aka yi ta zagi, ana zagin shugabanninta, yau gashi ta gwada hali irin na dattijawa, saboda lokacin da kuka rasa inda za ku dafawa sam, sai da wasu daga cikinku suka rugo da gudu suna laɓe-laɓe, suka zo suka yi ƙaramin murya da kuɗinsu ma sai da suka yi lallashi. Shine masu hikima suke cewa a biɗa a samu ma arziki ne. Shekaran jiya an ce Cani ya ba da umarnin a kori DG uku, da na WAPCO, da na Soraz, da na CNPC, dukkansu 'yan asalin ƙasar China, saboda yanzu ita ma ƙasar China ta koma abin nuni da ɗan yatsa, amma ana zargin mutanenta da laifin ɗarme ma ƙungiyoyin tawaye gindi ta hanyar sace ɗaya daga cikin injiniyoyinta. Wanga zargi ne da ya hito daga bakin su Cani. Ba nan kaɗai ba, yanzu aka ce an amshe kwantin banki na ma'aikatar tace man fetur da ke da kwai cikin ƙasar mu ta Nijar da ake kira da suna Soraz, har da otal kinan da ake kira da suna Solix. Nan ma an ce ba a yarda da al'amarin da 'yan ƙasar China suke nan suna ta yi, suna ƙarawa, sun ƙara katanga ko kuma suna son su haɗaɗa wannan otalkin izinin da aka ba su tun shekarar 2015. Shin tun lokacin nan ba a san Sinawa ba su bisa hanyar gaskiya ba, sai yanzu da ake ganin cewa rigima ta matse tsakaninku da su, saboda watan ku biya su bashi ya kusa mutuwa, sakamakon miliyan 400 na dala Amurka da suka baku, kwatankwacin miliyan 240,000 na kuɗin sefa, dai san karanta miliyar, ta hanyar kuma zuba musu kashi 7 cikin 100 na kuɗin ruwa sakamakon wannan bashi da suka baku. A'a, in kana son ka kashe karenka ne, sai ka ce zangai ke gare shi. Sun tambayi wani sabon bashi zuwa ga su Sinawan, suka ce atitir. Abin da ya jawo kushin Cani ta hanyar ƙirƙiro wani matakin ladabtar da su, inda aka ce sai sun biya miliyar 80 na kuɗin sefa sakamakon kuɗin patanta da ampo. Abin da ya kai su Sinawan cewa tunda su ma suna biya kamfanin sayar da man fetur na Sonidep miliyar 250 na sefa, to ai sai a hidda miliyar 80 a ciko musu sauran kuɗinsu. Tun bara muka kaɗa ƙararrawar cewa a tare a tare, ga irin yadda al'amura suke shayo gangara suna ƙarawa, akwai yiwuwar in ba a yi anniya ba, kamfanin Sonidep ya kama hanyar durƙushewa, bashi ya mishi katutu, kamar yadda bankuna irin su Sonibank ta kama hanyar durƙushewa. Babu tantama balantana wata shakka, matsawar aka ce sojoji ne ke da kwai saman madafun iko, sai sun kashe kamfanonin ƙasa tatak tatak da ɗaiɗai da ɗaiɗai. A waiwaya a binciki tarihi, hakan ta taɓa faruwa cikin ƙasar mu ta Nijar. Dubayan matasa ga sunan cikin ƙasar mu ta Nijar ba su da aikin yi, sai abin da Allah ya yi. Wai har zuwa wani lokaci ne Cani za ya tsayawa ya iya gano cewa shi da kanshi da ya aiwatar da wannan aiki, shin gaba aka ci ko kuma baya?
Albarkacin wannan watan Ramadana mai dubin albarka, Allah ka buɗe ƙwaƙwalwa da zuciyar shi Cani da wanda ya turo shi, su tausaya ma kansu da kansu, su tausaya ma ƙasa gami da al'ummata, ta tabbata maganar da yake nan yana kwaɗi yana ƙarawa cewa a yahe, a mance, a mai da komi ba komi ba, domin a samu zaman lafiya da sa'ida da kwanciyar hankali da daidaituwar al'amura cikin ƙasar mu ta Nijar, ya zamana magana ce ta gaskiya irin ta hakika. Da wannan muka zo ƙarshen shi wannan shiri na wannan rana, da fatan an sha ruwa lafiya. Allah ya karɓi ibadunmu, ya sa mana cikin bayan shi intacci, sai kuma ranar Laraba idan mai girma da ɗaukaka ya yarda.